المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mun daɗe ba mu samu koma karatu Abu Dauda ba. Kafin mu fara, wasu kalmomi nake son ma yan uwa nasiha, ba wai gaskiya abun ko rashin gaskiyansa ba. Kuma sha'anin Allah yana da wahala. Mutum zai riyawa cewa ga abin da yake sa rai a tashin kiyama, ayyukan da ya yi da tunanin da yake da shi, shi zai itar da abin da ya yi ba shi ba ne. Shi ya fi hadari, shi ya fi hadari. Abin da kake sa rai, abin da kake tsammani, shi zakatar yadda Allah shiga aljanna ga yadda ka kai shi ka da shi sabanin abin da kake tsammani. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi da dare ina sallah, kuka yake yi, zuciyarsa yana fasa. Wata rana ya ce Abdullahi bin Masudi karanta masa Qur'ani. Ina karanta, yana zama akan mimbari. Ruwaya Abu Dauda, ya ruwaya Umdat Lakam. Da aka kai cewa Allah yana cewa za a zo da al'umman da suka wuce da shi da shaidansu, kuma in an kawo al'umma, kai yaya za ka yi ka shaidan, kai ne shaidansu? Wala manzo Allah ya sa kuka gaba, saboda ya san Allah, ya san menene Allah. Yanzu suna ya zama jambaki da wani muna da makiya kasa. Shi ka ga mutum yana so izage ahli sunna, makiyan bam san shi ba, shi ya tada wani magana da yake da alaka da siyasa da zuba da mutunci malaman sunna, shi ya fara magana kaɗan, shi ka ce matasa ahli sunna sun ɗauka, su ta fada abin da suka gani dama. Su suke da fasaha, suke iya zagi, suke iya cin mutunci, kuma mafiya masu makiya suke tar da abu. Abu uku yake yawo yanzu da an bi doka Allah ba sha su ba, domin Allah ce wala taqfu ma laysa laka bi ilm. Akwai zancen za a yi sauka Qur'ani, ba na son shiga yayi ko bai yi ba ko me yi ba, akwai lokacinsa. Akwai zance dan mu yana cikin kabari, Mal Albani, yadda ya hidima wannan musulunci, abin da ya shafi na iyalinsa yanzu ko cici ne, ko cici ne, dan cici zai toshe ma Albani, ba zai so manga Albani gida Albani fita ba. An ci wannan magana, ana da ilimin kwamfuta, ai ƙoƙari a kashe wannan abubuwan mana, ku nuna masa soyayya, shi ku shiga ciki ku gyara. Duk wurin da za a iya kashe wannan magana, kashe shi mana. Amma lokacin ake yadawa, duk ake yadawa, ake yadawa, ake fito da sirrin gida ake so a yi. Lokacin da ban Jafar bai duniya, an so a yi nan, an hawala munafikai da wanda suke jinjina kansu wuce suna son Jafar, ba san dama ba. Da wasu almajiran mu ake amfani da su, wasu Jafar bai san su ba, sunan su ma bai san su, ko kai da su ba yayin shi ma Jafar bai ma san sunayen su ba. Suka hawala, aka yi bala'i a sai kawai ba a tosaya ma Mala Albani, domin duk abin da aka saki za a iya janyewa, amma wallahi ya da shi da ake yi saka tosaya gidan, kuma mutum za a iya kashe wannan magana, ba sha ya da shi ba.
Kuma a shiga gidan a bincika a rushe shi. Amma yadda ka san ana kasuwan abin nan kawai ake yada magana kagin dama shi ake yi. Kuma duk ahli sunna ne. Akwai magana, akwai masallaci Kwandila nan. Wani yi magana, wani magana masallaci Kwandila nan. Na ga an shiga ciki ana ta zagi. To magana ɗaya ne, ka bi Allah da manzansa da ka huta. Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Kakka sai abun da baka da ilimi. Kakka sai wala ta hannun ka yake yi. Da sunna manzo Allah ya wasafa wanda bai tabbatar da abu ba shekura ne kuma zalunci. Ba wanda ya kai shi na Umar masai a cikin addinin Allah bayan shi na Abakar. Shi manzo Allah ya tura shi karɓi zakka. Shi zai ga manzo Allah cewa mutane uku ba su bayar ba. Shi an bace ɗaya. Shi zai ce to akwai faffa manzo Allah bai bayar ba. Abbas bai bayar da zakkan ba. Khalid Walid bai bayar ba. To a nan mangana taso. Duk inda manzo Allah yake son shi na Umar da siyasa kan gaskiya, ya ce kun zalunci Khalid Walid. Kun ce ya ce bai bayar ba, a'a ya bayar. Duk abin da kuke so ya bayar ya mai da shi wakafi. Kun bincika? Ya ce kwabba na da kuka ce bai bayar ba, saboda bukatun mutane mun karɓa zakansa kafin lokaci mai yi. Bai saya ba, shi ce ya Umar, ba ku san babban mutum kamar babansa ba ne? Babban sai na Umar binciken da bai yi ba, manzala bai hankura ba. Shi ya kuma shi daidai. Waɗannan abubuwan da aka faɗa, saukan Kur'ani, ko masallaci a Kwandila nan, ka zo ka bincika? Da nassin Kur'ani da hadisi da hankali, aje shi zaman duniya, ko arne ne kai kana so ka zama mutum, arne ne titi kake, ba inda a doke ka mutum, duk abin da ya zo ka sa baki ba ka san shi ba. Saboda haka hadisi na ce duk mutum da zai ringa faɗa abin da duk ya ji, to makareci ne. Waɗannan abubuwan da ake yi, in ka bincika duk ahli sunna. To abu uku ne sai in gaya muku. Neman shuhura. Imam Ahmad ya yi kuka kansa. Da ya zo Makka aka ce mutane Yaman sun kawo mara lafiya zai masa addu'a. Shi fashe da kuka. Wani ruwaya ya ce shuhura ya cuce mu. To a gani wani ahli sunna matasan ya yadda ikiriyan, ya yadda ikin Allah don a san shi. Ina sa san shi. Wani kuma kawai yana da bukatansa ne ya shiga izagi mutane wanda yana jin haushinsu. Waɗannan wani abubuwan da za ku bincika da kun ji kunya. Kuma mafi yawan da ke ziga su, ko lokacin da ake cewa malamai sun ce kara a yi zanga-zanga, wani suna kasa suna ga mafi yawa malaman ahli sunna suka ci a bari, suka ci a bari. To she su ziga. To wanda suke da mimbar, suke da fasaha, to suke da wannan na ahli sunna, su ne suke da jara'a. Kana tare da shi fiye da shekara 30, ka ma babansa wanka, ka birne shi, ka biya masa karatu a kan 50,000, dan siyasa shi zuba da kai.
Isi ne maka. So nawa ne in ba su Malam Nura da su Hawari suka doki mataki a nan Usman bin Affan ba? Ya kai Usman bin Affan ana sa ci mutunci mu akan siyasa. Duk rayuwar da muke yi da su ya kai gacin da a zage mu. Ba kwan gaya abin ba haka yake ba. Ina kira yan uwa su sai akwai Allah. Ni waɗannan abubuwa uku ban ce suna da kyau ko ba su da kyau ba. A'a, kafin ka soma bakinka ciki ka bincika. Sai in baka misali ɗaya, abin da ya shafi saukan Qur'an nan, ban ce yana da kyau ko ba shi kyau ba. Mutum da ya haɗa malaman koyo ku bari banzancen, ina so ya tara yan uwa mahaddata miliyan 50 ba tare da malamai sun sani ba, su sauka masa Kur'ani, su kawo Arafa, su hau wani abu na dutse, su ce Tinubu Allah ya taimake ka, za a yi shi. Ai ba sai nemi malamin ba, lokacin ba za a yi taro. Waye malamin? In dai na sai tara malaman yan wani mahaddata wanda sun haddace Qur'ani, gwalagwale mutane ba wanda ke ba su sisi, wasu kuma sauka suke yi. Shi ya fito da biliyan 10. Tinubu zai iya ba shi biliyan 20 in za masa addu'a. Shi ya ce a zuwa ya taro, ba shi ya gaya malamai ba, ku ci Allah ya ba Tinubu ci gaba shekara 1000, ba za a yi ba. Ahli sunna ma za su tafi. Ni ban yarda da sauka mu ba ni tun da Allah ya hace ni. Don ma Nura kanta Bakara, Hawari ya karanta Ali Imrana, Waziri ya karanta Fatiha, wa ya ce mu yi sauka? Ko da nasa abu na bida ne matuku. Ka zo ka faɗa don ka more ko a san ka. Wallahi billahi lazim, duk mutum da zai shiga hakkin mutuncin addini da na za a ga lahira. Ba haka ke yi ba. Kana da hakkin ka ji magana, ka zo ka tambayi dan uwanka. Ba yin zaka fifita dan siyasa, baka san shi ba, baka san amanansa ba, kalmarsa ɗaya. Ni da nake tare da kai da shekara 30, shekara 20, ka zo ka karyata ni don kana sama akwai kuɗi a ciki. Kuɗi, kuɗi. Sai in baku wani labari wanda satin da ya wuce. In za a baku labaran za ku yi mamaki. Malama aka zo aka gaya musu sati 2 da ya wuce cewa an gama sa hannu abin da yake da alaka na haraji. Arewa za a cutu, za a mutu, za a yi kaza. Ku gode ma Allah, wallahi akwai wasu 'yan siyasa da sun fi masu surutu ma amana. Muka taso satin da ya wuce gara jado ban da kafa mota aka tuka muka tafi. Aka zo malamai aka tara shi, aka je aka nema mataimaki speaker dan Kano ne, ya suna Barau da Cijo Barau, ko ya san shi a nan. Allah lakalin ba zaka masa adalci ba, in ka je mazabansa zaka masa addu'a. Muka zo muka tise shi da wasu, ba wannan ake mu ba. Muka zo muka tashi da sauran, akwai yan sanatoci, da sanata na Sokoto, gwamna na Sokoto, da Sanata Shehu Buba, da saura. Aka zauna aka masa tambaya kama na cikin kabari. Shi na ce da Barau, an ce kai ne mai kira sallah da kama duk komai na nunka, ya za a yi an sa annu haraji a yi wannan barnan? Suna saurayen mu. Kafin tafi mun ɗauki malamin EBU wanda ya karanta lissafi kamar Fatiha, Mun ɗauki wani daga Sokoto, mun ɗauki daga ABU, mun ɗauki mutum da ya yi siyasa Bauchi, ba a tsoron nan siyasa, abokin Buhari ne da amma zafinsa shi ya zare Buhari. Ina cikin shi bari da ɗan wasu ka saurare mu. Shi bari ya ce, malam, tun da aka kawo takardar na zancen haraji, an kafa kwamiti a kai, mafi yawan ba ma gane abin da ke ciki ba. Ana magana satin da ya wuce ne ba, ba ma karanta a fahimci. Ya ce ni lissafi na yi, ba dalilin da za sa cewa an yanke abu. Ba mu ma zauna ba, mu ba mu kafa kwamiti. Shan zauna ne za a yanke, za a yi abu kafin a dosu gwamnati shugaban kasa. Ya ce shugaban kasa kuma da giman da yake yi da wanda suka tattauna da shi, shi ya ji mangana titi, bai ji an zo an gaya masa ko yi ba za a yi ba. Ya ce na ransa da Allah shi ne magana. Ya ce wasu sanatoci ba ma san me ake yi ba. To dubayan da muka tafi da mu hau mimbari zo gida babba ne, ce ga abin da za a amfana ku ci nasara. Yayin da za mu je wannan imani da hawarin ko ni da abin nan mu zo mu taho, kafa na yana ciwo, mota na shiga na ji na dawo, na gaya muku ba munasaba. Amma ka zo ka ce barayi ne masu son kuɗi, masu kaza. Lokacin siyasa akwai dan siyasan da ya doke jirgi guda, ya zai doke ni da Dr. Sani da Dr. Bashir. Kusan Dr. Sani fi'il lazimi ne in ba ku san shi ba, ba maf'ulu. Su Dr. aka tafi an kai mu wani wuri da muka dawo daidai da kuɗin mai dukiya ne da mun ci a kawo mana miliyan 200, miliyan 3 za a ba mu. Tambaya suke saboda tsoro, me kuke so? Mun ci ba buƙata. Amma akwai ranar za maku bayani kuma a tsine ma juna, a gan cewa ba ku da malamin banza, kuma ba tazkiya kan mu suke ba. Kuma ku ji tsoron Allah kan sha'anin malam. Mu ba mala'iku ba ne, amma a ringa bincika ƙofa mu a buɗe yake. Shi mun gana wani masallaci, wai an yi wani masallaci a nan Kwandila, ruru ana yi. Gidan malam Dr. Sani, ka je ka tambaye shi. Dr. Sani ya yi mimbari ɗaya, wannan mun ba za sake yi ba da ranar tashin kiyama. Abin da ake mangana, wallahi babu kaba. Dr. Sani ina son dan wansa, ina son girman yan wansa, kuma kansa yake. Malam Bashir ina son dan wansa, a kuma ƙauna dan wansa yake. Ku tambaya ma ku ji. Shine nasihata. Ko ku kiyaye Allah. Hasada ko zagi. Ku so mu yi wasan zagi mana. Zagi na cici na uwa ka da yan TikTok suke yi. Mu bincika asali sannan mu yi zagin gaskiya. Mu ga in na zage ka ko ka tuna kaburi shi ka motsa. Waye bai iya zagi ba? Kamar zai ke ce mu ne? Billahi lazim. Dr. Sani zai maka bayani ko Dr. Bashir zai maka bayani. Saka zuba da hawaye. Kuma wasu wannan lokaci. Haka ke rayuwa ne. Kuma mafi yawa wanda suke asar wannan makiyanmu ne. Dubayan da 'yan tarika dan Tayar Bauchi yake fada lokacin da ake maganan Kur'ani, Kur'ani. Ya ce ku zo ku tambaye mu, mu ne shugabanni mu, idan laifi namu. Kun ji wani ya zage shi? Faɗa kamar bacci mai ke. Wanda yi tunkare shi. Khalifa ina ciki lokacin da muka zauna. Khalifa ya ce ga yadda magana ke. Bai ma kara bayani ba. Wai zage shi. To wannan taron ina ciki, Dr. Bashir na ciki. Shi shugaban Ahli sunna na Izala Bararo, ko baka san shi ba, ka dan tausaya masa ne, ka shi ka tambaye shi mana. Magana da suka yi maka rabi ma ba su gaya maku ba. Magana ce ka ji shi ka zuba da awaye, yadda aka sa masa takalmi da rawani, zaka zuba da awaye. To amma ba zan yi magana ba tunda ban san yadda abun zai kare ba. Ba zan ce kyau ko ma kyau ko da kowa da fahimtarsa. Amma ni na roƙon ku, ko ahli sunna, zaka yi mamaki wanda suka sa baki naka ne mutanen, amma neman a san shi, neman 'yan siyasa su kira shi ba shi kuɗi ko wani abu a zuciyarsa, dama baya son ka, sai wannan maganan banza. Dan siyasan ne mai dan siyasa me zai ma sancin haraji kare ake yi yanzu ake so a zauna. Ko roki Allah, Allah ya sa su mafahimce su zauna. Wanda bai ma san me ake yi ba, barantana sa hannu. Sun ce a kawo takardar da kuka shirya, nastafid minhu. To kana da waɗannan zama da su abubuwa kadan kenan da za a ji a zauna tattauna da su, mu tosaya ma juna. Ka ga yan wanka ne ka tsine masu, ka cuce su. Yadda kake tunani ba can suke ba. To wannan shine bayani. Allah ya samu dace. Yake cewa ina muke ma
Kai ka wuce.
Yake cewa an rawaito daga Asim bin Ubaidillah. Sai mu koma ƙarshe ma Nura. Yace an Sa'ad bin Ubaidata kada samiya Ibn Umar rajulan. Abdullah Ibn Umar ya ji wani mutum ya halif la wal Ka'aba, ina rinsa Ka'aba. Fakara lahu Ibn Umar inni samitu. Kaga bai kaura yinsa ba, ban matsayin da Allah ya bashi. Shi ce kai wannan rinsuwan da kayi duk girman Ka'aba ba rinsa da shi. Duk girman Ka'aba ba rinsa da shi. Yace na ji manzo Allah, inni samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul man halafa bi ghairi Allah, wanda ya rinsa baka Allah ba, fa kada ashraka, hada Allah da wani. Don me zaka rinshi da Ka'aba? Don me za a rinsa da Ka'aba? Don me za a rinsa da Ka'aba? Ba haka ke rinsa da Ka'aba. Hawariyun suka kafa ce muna so mu zage shi ne muka yi. Mun yadda zagin za mu yi. To amma ya ce mu ma mun yi bida'a. Mu ma mun yi bida'a. Na ji wani kuma yana magana nan Kano ma mun yi bida'a. To abin da yake bani mamaki, ɗaliban ilimi da suna da hankali, shi Zakzaky ya yarda cewa limamansu za su iya sharanta jini a yi. To wannan zaka saurare shi ne? Amma mamaki, ɗalibai ahli sunna ne suke so su kushe wannan, shi su hada shi da maulidi. Shi ka ina karatun su yake ne? Tambayi bayan Allah nan sun kai shekara kusa 20 ko shekara 10 suke amfani da gidan radio da dukiyarsu da komai suke a karatuka. Wallahi wahalan da suka yi da dukiyan da assasa wannan abu a rajiyo da a biya, wallahi da dukiyarsa ila yau Allah kawai nan sai kana magana shi a maka tambaya. Tara sinfin mutane a zamanin mu'ayyani da lokacin mu'ayyani, manzana ne fara Sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ne ware karatun mata, wanda kisan kisa sha ce kowane sati ga matan da ake wanzan Allah yake ware shi na ba su karatu sati da sati, da karatu talata talata, da karatu juma'a juma'a, da na wata, da na Ramadan. Manzan Allah ya fara yi na sati sati ma mata, yake koya masu ilimi. Shi a jinjina abun zuwa satin ya zama bid'a. Abba ahli sunna, sati sati ake karatun, kuma karatun mata ne. Tun da Allah ya hace duniya, Abakar, lokacin shi na Abakar zuwa yanzu, ba malamin da bashi lokacin yin karatu da zamaninsa. Don yanzu talata talatan da gidan shi wannan ahli sunna da ya tambaya, na sa talata talata mun da karatu, sa talatan ce kullu zai yabu dauran nan, shi kamar shi bid'a. Sa tafsir Ramadan sati sati sai zama bid'a. Ware kwana ɗaya ko kwana biyu ko wata ɗaya, akwai ilimin zan ba al'umma na wayewa kai, shi zama bid'a. A ce asubun sahaba yayi a hada shi da maulidi. Kai tarifin maulidi, kai tarifin bid'a mana. Da kana da hankali, kai tarifin menene bid'a. Amma shi ai wai an koma ana tsoro ana kaza. A'a, tarifin bid'a ka yi shi mana. In ka je Saudiya kafin ma shekara dubu nawa ne, lokacin hajji akwai ana gayyaci duk malaman duniya, Misra, Maroko, kai anan ma ana gayyata malam su bara abokan a je ana kira tau'iya na hajji. Shine a je a raba malaman Mina da Arafa, a waye kan wanda suka je aikin hajji kowane shekara fiye da shekara 1000. Shi ka ce bid'a, ana kira tau'iya. Shi zama tun da shekara ake yin sa, sunansa tau'iya, kuma malamai suke lokacin hajji kuma ake yi, ilmantarwa ake yi. Sha ce hawariyun sun kafa karatu, shi ya zama bid'a. Ramadan za a tara malamai a harami kaza, a ce a waye kan mutane a kan azumin su. Su Ibn Taymiyyah suna lokacin da suke ba da karatu. Yanzu inda hawarin suka ware lokacin da suna gan ya dace, ku kawo tarihin Abubakar, ku kawo tarihin Ibn Taymiyyah, ku kawo tarihin kaza. Ware wannan lokacin da ware da suke gan lokaci ne munasaba, mutane za su ji. Shi ka danganta shi da bid'a maulidi, ka cuce su, baka karfa ma yan wanka ba, baka tausaya masu ba. Wallahi waɗannan yara fiye da shekara nawa da kuɗin suke har hada su sai gidan rajiyo a faɗa mana kiman akida, har yanzu suna yi. Kawai ka zo ka ringa yi magana, kuma duk wanda zai magana fa, domin kuma zai ke magana za su saurari har suna suke kushewa. Na kun adalci ne? Akwai adalci ba. Ma'ana maimako a masa addu'a a can ya taimaka. Duk wanda yake wannan hayaniyan fa, ina da karatun da yake yi sati sati. To gidanku kawo mun nassin da ya ce ka ringa yi a sati satin da wannan littafin, da sati da wata da shekara. Ko nau'in wanda muke son masu wasu shine illa. Kuma da karatun da kake tuciya, garin da kake tuciya, ba wani lokacin munasaban da ba a kira malamai daga waje, kuɗi za a biya su, su za a waye kan mutane, kuma a faɗa cewa shekara ke yin sa, tau'iya ce, ilmantarwa kuma na hajji, zamani na ciki. Wannan lokacin a ware wannan yi wannan lokacin manzo Allah babu. To amma jama'an da suke zuwa hajji ya wuce hankali yadda za a ce mutanen soja kawai za su iya, domin sun since malamai ko ta ina. Mu ake ɗaukan mu mu je mu yi tarjama. Usaimin za a ɗauke ni da Usaimin kawai da direbansa Mu tashi ranar 8, ba ma dawo shi ranar 13. Ya ringa karatun na tage mazuwa Hausa. Shi ka ce duk waɗannan bid'a ne. Abba jama'a, abba jama'a, ku tausaya kan kuma sunna yana buƙata zarata. Wani yaro ke na fito yanzu, ku yi hankuri, yau ku ba gyaji shi. Ya ce dan jahannam, dan arewa, Bahaushe, ya sa bakin tabarau. Wallahi ko arni ban taba ji ya zagi Allah haka ba. Ko da mutum kudu ne ya zaga, da yanzu ana bala'i da mutanen kudu. Allah yanda ya zagi Allah ban taba ji irinsa ba. Ya zagi shugaban talikai, ya zagi addini. Wannan abu biyu ne a duk dokan duniya bai ba shi wannan daman ba. Ina matasan da suke wannan hayaniyan? Ka gani nan, wallahi na ga wannan yaro shi da hukumar kashe ni. Dan nan da na fara jin wannan zagi, ko arni ba zai wannan zagin Allah. Ina nan ina yi. Waɗannan masu hayaniyan ina suke? A zagi Allah ka da kake bautawa, a zagi Annabi Muhammad, a zagi addini ka, kuma ina nan Bahaushe. Kasan waje aka zaga Qur'ani, wani ya yage Qur'ani, matasan Laraba sun kai shi lahira. Ba surutu suke yi ba, aiki suke yi. Ce zo a Najeriya baki mutum dan arewa. Ka ga zaki, wallahi ranar da ji mangana kasa ni ina gan kama ba mangana man ba haka. Ina matasan ciki, ina alƙalamin su? Wallahi shi da hukumar kashe inda na sai mutum na haka ya gama da jiki. Allah bai ce bai ambace sunan ka ka zo kaza ka bauta masa ba. Bayan sa ya kira cikin da ba kai ka bari mana. Ni manzo Allah ya ma, ni manzo Allah ya ma, manzo Allah yana da hakki a kanmu. Billahi lazim ka tura shi ka zuba da aure, ba za ka iya saka wa annabi bai ranar tashin kiyama. A zage shi kana zaune, a zage addininka. Da wannan kana tuciya cewa kana sa addini, kuma Bahaushe yana nan na gida na kalla. To kaga ɗayansa ga wani ba Allah ba, girmama shi ne. Girmama mutum kuma da zai saba umarni Allah ibada ne. Ibada kan wani kuma shirka shine magana. Duk mutum da zai sa ka abu wanda abu Allah baya son sa, kuma shi ya sa ka ne kuma ka bi shi, to shirka ne. Kuma ibada ne, ibada kuma shirka ne. Ba zai yi ba. Me yasa ya zama shirka? Rantsuwan da ka yi wannan Kaba halitta Allah ne. Shara bai ce ka yi shi ba. Manzo shi sa Abdullahi bin Umar ya fara magana cewa manzo Allah ya ce, ai ka zo kaki yi na manzo Allah, ko ka san ko ba ka sani ba, shi kana yi shi i kafa maka hujja to cewa wannan abin da kake ba daidai ba ne. Don ka ki shi ya zama shirka, shirka kuma kusa ne zai kare. To haka addini ke tafiya. To ba gan girman Kaba a ransa, ba taron girman wani shehi ko wani wali. Yanzu abin da zaka yi mamaki, wanda suke kushe wannan abubuwan da muke yi. Na ji wani yaro ya ce ko ina aljanna, shehi ya ce fito shiga wuta zai fita. A nan na gida nan arewa, kuma dan Kano ne na ji. Ya ce fito shiga wuta zai fita, isaba ma ni'iman da Allah ya masa. Kuma shi ake karrama. Wannan bakin nan fa, sai manzo Allah ya ce baki da farji shine mafi yawa zai shiga da mutane wuta. Ka kasa gane gaskiya da rashin gaskiya. Kuma Allah ba ruwansa. Yanzu mai surutu, mai maganganu a taɓa Allah ma ba shi na gaban mutane. Akwai cin mutuncin da ya kai wannan? Ka kalli ni'ima Allah, ka kai aljanna mutum Allah, ka ce da shi ko kana cika ka ce ka fita, za ka fita.
Wannan fada na ji. Na ji wani yana cewa su annabinsu shine Niyans a nan Najeriya. A Niyans shi na annabinsu. Da hankalinmu aka ce ga Niyans yana cikin wutan da ake aska kake gwal fitila ga sha can. Ce yanzu mutum da ya yarda da wannan abu ya san kariya ne, ya imaninsa zai kasance? Ya san kariya ke yi, kuma imani ana buƙata gaskiya ne. Shi ya yarda da wannan abu, kuma na ta rantsuwa hanya ba zai karya ta addini ba, ko yana yin sa zuciyarsa bai zai zama gaskiya ba. To kaddara an gaishe a sama, wai cewa na ganin sa wani addini ne. Sai irin wannan rayuwar maimakon matasa ahli sunna, kuma ina gaya muku eh, kuma na a yi hankuri a gyawo su, a fahimta da su. Akwai bayan Allah a cikin sufaye wanda waye masu kasance abu yana da amfani. Wani zikiri ne ke damunsa da salata annabi da ƙaunar Allah, ka fahimta da su. Dan su kuma kalmomin shirka ce da ƙin Allah. Kuma alhamdulillah matasa ahli sunna suna bayyana shi yanzu. A sai a kyautata niyya shi abu dan Allah shi ne za mu ci nasara. Allah ya sa mu dace.
آمين.
Na'am.
قال حدثنا سليمان.
Na'am.
قال حدثنا سليمان بن داود العتكي قال حدثنا إسماعيل بن جعفر المدني عن أبي سهيل نافع بن مالك بن أبي عامر عن أبيه أنه سمع طلحة بن عبيد الله يعني في حديث قصة الأعرابي قال النبي صلى الله عليه وسلم: أفلح وأبيه إن صدق، دخل الجنة وأبيه إن صدق.
Juye mana shi malam, juye mana shi ya isa da cijo ba wannan da Qur'ani. Wancan hadisin farko mutafaka a Tirmidhi ne ya rawaito shi, hadisi lamba 3251. Hadisi duk adadin da aka kai hadisi da ya sahihi ne. To ga hadisi na inda yake ƙarshe wannan babin, yake ce hadasana Suleiman ibn Dawud al-Atiki, hadasana Ismail ibn Ja'far al-Madani, ana bi Suhail Nafi bin Malik ibn Abi Amir ana abi annahu sami'a Talha ibn Ubaidillah yani fi hadis qissatul arabi. Wani mutum ba kawai ne shi ya ji cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi annabi ne. Shi ya gusuri ya bar kawunsa ya zo ta da manzo Allah cikin sahabansa. Siffar manzo Allah daban yake, fari, ina zaune da su. Shi ya shirya zai tambaya, matambayan akwai jafaya a cikin irin Larabawa kawai gajiyar da shi za a yi. Kala nabi sallallahu alaihi wasallam, shi ya ce manzo Allah an take ta hadisi ne, an take ta hadisi da ya zo ya ce tambaya nake da shi, ya ce waye Muhammad a cikin kutu? Kaga magana ce wani sahabai ba saba da wannan. Ka zo ka kalle su ka ce waye Muhammadu, suka hada suka hakura. Wani saba shi hakura. Shi ce gashi nan. Shi ya je waje manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya ce ina da tambaya amma karkarke ne tambayoyin da zan ma karkarke karkarke tambaya yana da zafi, karkarke. Shin Allah ne ya aike ka? Ka ji wani kalma, shin Allah ne ya aike ka? Ya ce Allahumma na. Ka ga manzo Allah baya buƙatar surutu.
Ya ce eh. Fiye da haka bai kara ba. Eh ne. Duk magana zai fada yanzu ba lokacin fadansa ba ne. Da mu ne, eh, Allah na aiko ni daga na ka fito, ni ga danka gashi ga jama'a muna tare da shi baby. Ya ce eh, Allah na aike she shiru. Ya ce shi ne Allah ya umarce mu mu sai da sallah? Ya ce eh. Shin Allah ya hace ka, ya umarce ka mu ba da zakka? Rukunin biyar baki shi ambata. Shi ya ce to ni na yarda, na yi imani da kai, ban da wannan nan da ka ambata, ba zan kara ba. Ba zan kara ba, ba zan kara miska zara ce a kai sa, kuma na yi imani da kai. Ba kawai ne zai juye tafi, yana da jama'ansa. Duba abin da manzo Allah ya faɗa wanda raddi na kan Boko Haram da masu zafin addini. Manzo Allah ya ce aflah, jumla ya kawo madi kuma a ƙunshi da a yanke. Ya ce ya yi farin ciki wa abihi. Laraba suna da takidi abin da suke so su yi da kafin zai hana. Na ransa da babansa, kamar ransa da babansa na ke magana. Ya yi farin ciki, amma ba ana nufin rantsuwa ba, don an hana mu rantsuwa a Kaba. An faɗa abu ne in ma kafin a hana, ko ana sa tuna masa abin da suke da ne. Amma da sharci ya kasance ya kiyaye waɗannan abubuwan da aka yi, zai shiga aljanna. Wa bi in sadaka. To kaga addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, imani ga Allah, sai wa sallah, zakka, haji, azumi, shine hukuncin Allah. In ka ga Qur'ani cewa man lam yahkum ma anzala Allah, ya koro mangana daga Yahudu da Nasara ya zo akan al'umman mu. Wannan shine addini. Ba yanda za ka yi ka kiyaye wannan imanin da yin sallah da azumi da zakka. Shi wani barawo ya sata kaza ko ya sata wani abu, an kasa yanke hannunsa, sha doki waɗannan abin da ka zubar, ka ce wa man lam yahkum ma anzala Allah, a sa mu a wuta mu tafi. Farko dai ba ma ka san addinin ba. Manzo Allah shekara 13 ya yi a Makka, da wurin da ya zama da'awar ba. Ya zo da Madina shi da aka kai shekara 6 kafin Khaibar, kuma ba ofis na hukunci. Masallacin abu ya zo gashi a yi a wuce. Ka zo addinin dai shine wanda aka ci, shine guda biyar. Amma abu ya taso kana da iko ka yi sa. Ya nuna cewa manzo Allah yana Makka bashi da iko. Da ya zo Madina bashi da iko. Kai hukunci ma ba a so kullum a ringa kawo shi. In Allah ya maka sutura ba haɗari kamar zina. Zina. Mutum ya zo ya ce ya manzala na yi zina, ya kawo da shi. Da ya tashi ya tafi ba wanda zai ce masa komai. Shi ka ce wa malami hakun manzala. Wani sahabi aka ce jifarsa she gudu ya yi zina. Aka zo aka ce ya Rasulallah, da mun bi shi ya gudu, ya ce da kun ƙyale shi. An yi kisan kai, shi aka zo mutum ya yi tirafi ya kisan kai. Shi manzan Allah ya ce wanda ya masa kisan kai ina, ya ce ishfa'u, sabon da suke zaune ya ce ku nemo ceto, ku ceci dan wanku da ya kisan kai, za ku samu lada don kada kashe shi. Ka zo kai ka ce wannan jinin da muke yi, a ta aure da muke yi, hukuncin Allah ne. Allah ce tilka hududullah wa man yata'adda hududallah faqad zalama. Saki matanka inda ka gani dama, zalunce ta, faɗa abin da ka gani dama, hukuncin Allah ne. Shi ka zo kawai ka yanke cewa ka doki Allah man lam yaku baka gani yanda rayuwar manzo Allah ya da sahabai. Shi sa Ibn Taymiyyah da ya zo ma waɗannan zafi mutum biyu ya faɗi su. Shugaban Habasha Da abin nan Malik ibn Abdulaziz, sarkin abin nan wanda bana wurin fayar shi na ana gan shi ne abin nan ana ce mai Umar bin Abdulaziz. Ya ce Umar bin Abdulaziz saboda siyasa duk adalcin da ake magana bai iya hukunci yadda ake so. Shi ka ci kafiri ne. Shi ka saya wajen da Allah ya ci ka saya ya fi maka amfani. Duba abin da manzo Allah zaka juya wani hadisi ne, aflaha abi wa abi in sadaq. Ya farin ciki mun rasa da babansa ko don girman babansa, amma na magana ne abin da ake yi da na magana na da ba abin da kun san yadda gaba ma an ce kana rinsa barantana rinsa wani baban wani baban wani a wajen manzana waye shi har za a rinsa da shi. To abai wannan yanda hadisi ya zo ɗaya biyu ne, in ma nasikh aka yi ko ana tuna masa yadda suke gida, amma ba girman babansa ba ne shi na ji. Allah ya sa mu dace. Bismillah. Yanzu an samu in tasi ne wanda irin wannan hadisan suke daddauka, sun ce babu hadisi. Ban san inda suke ibadansu ba. Waɗannan mutanen ba fitina ba ko mangana ba ba yi ba. Rushe addini suke so, cikakken kafirai ne. Yanzu sun ce babu sunna. In sun je hajiya suke yi. Allah ya ce a yi sa'ayi, Safa Marwa nawa ne? Kaba nawa ne? Eh? Wannan in ka je hajiya za ka yi. Sannan kamar ba san me ake yi ba. In ka je haji, haji dai shine tashi hankali. Tawafi akwai tawafi fada shine haji. Nawa za ka yi? Sa'ayi nawa ne? Sai yawa Arafa. An ce ranar 9 ne, ya za a saya, me za ka ce? Kawai katu kana zaune, kai kana fassara Qur'ani. Kana nan da manzon sa Allah ya faɗa. Kuma wai aji ne ake. Shi su ɗauki wannan shubuhan su ringa karanta ma jahili. Ai ba hadisin ake ce karanta ba. Me yasa ka inkarin hadisi? Rukuna addini ka rushe shi baki ɗaya. A zaman lafiya. Na ji Abdallah nawa yana masa ilzam ce salati, Allah ya ce a yi salati. Salatin nan shekara duk nawa ke nake salati? Ku kawo shi mana lafzin cikin Qur'ani. Ba za a yi salatin ba, ko ku za ku kikiro shi? Arna ne kawai suke zaune suna rudaji ne. Cikakken arna suna da hamin ne, suna yin abun ne don su gatta shanin addini. To wai kai waye kai? Zaka so ka shiga abin da addinin kashe kashe za a yi ne? Adadin rakan ba ka da dari ka yi raka da yawa. Ruku'in ma a logan ka bi loga, ruku da sujada suna cikin lokacin jahiliya. Na Allah yanda ya ce a yi wannan ruku'in, in ba na manzo Allah ka yi shi ba, in ka yi ruku'in na loga ba zai yi ba. Da Allah ya ce da annabi sai yi sallah, shi da ya tura mala'ika Jibril ya ce ga yanda za a yi sallah. Waɗannan karnan arnan su zo cika gari da an ga kunzumin jahili kowa i magana, kuma suna da mabiya. Har na ji sun samu mata. Ya ku ta ƙalu suna ku daina shiru nafa, ku yi gwargwado bi ikhlas. Wallahi barnan ya yawa yanzu, wallahi barnan ya yawa. Ku ringa isa da saƙon ba da wannan tarkace manganu soke wannan wannan kufta a ta yan TikTok ake kwakwashe yanzu ana shiga ciki. Ku tashi ku isa da sako mai aske mai amfana. Ko hawariyun kuma ba za a yi abun na shekara. Allah ya ba ku dama ko yaushe za ku iya yi akida, za ku iya mene ku yi. Duk wanda yake maku asara ya asara ya taɓe.
Wala abin da kuke kasa ya fi wannan da ake sati-sati ne. Kowane rajiyo da dukiyansu da malaman za a ɗauka da wasu da abin da za a yi a kanan nan me ba yi na zancen sahabai. An yi na magana akida, an yi na maganan kaza, malamai aka yi su. Wala wata na Alkasim shi zai je kai mutum ibar kasuwansa da dukiyan da za a tara bari. Wata ni da su yadda za mu samu kuɗi mu biya. Sun gaya maku ne? Ku so ku ta kushe mutane, ku ta kushe mutane, ƴan uwan kuma ku ce marhaba, Allah ya maku albarka. Shi tambaya ke da wani Arabiya. Ma na rufu hada fa min aina ja eh. Allah, Allah, akwai aiki a lahira, Allah ya sa mu gama lafiya. Ina ji dan izaran nan a nan za mu saya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.